Fargaba na ci gaba da ƙaruwa a tsakanin masu neman tikitin takara gabanin zaɓen shekarar 2027, yayin da wa'adin da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta sanya domin miƙa kundin rajistar mambobin jam'iyya ya ƙare a Litinin ɗin nan. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa rikice-rikicen cikin gida da rashin jituwar shugabanci a manyan jam'iyyun siyasa na ci gaba da jefa ayar tambaya kan yadda wasu jam'iyyu za su gudanar da zaɓukan fidda gwani cikin kwanciyar hankali. A cewar jadawalin da hukumar INEC ta fitar, jam'iyyun siyasa dole ne su miƙa kundin rijistar mambobinsu kafin gudanar da zaɓukan fidda gwani. Domin dokar zaɓe ta shekarar 2026 ta tanaji cewa dole a kai wa INEC irin wannan rijista aƙalla kwanaki 21 kafin ranar zaɓen fidda gwani. Rahoton ya nuna cewa duk wata jam'iyya da ta kasa cika wannan sharaɗi na iya shiga matsala wajen tantance 'yan takararta, lamarin da ka iya janyo rasa damar shiga wasu matakan zaɓe a shekarar 2027. Hakan ne yasa jam'iyyun ke ƙoƙarin gaggauta sasanta rikice-rikicen cikin gida domin kaucewa shiga matsala da INEC. A jam'iyyar ADC kuwa, rikicin shugabanci tsakanin ɓangaren Sanata David Mark da Nafi'u Bala Gombe ya ci gaba da haddasa cece-kuce, yayin da ake ganin matsalar na iya kawo cikas ga shirinta na gudanar da zaɓukan fidda gwani cikin lokaci. Haka kuma a APC, wasu gwamnoni da shugabannin jam'iyya na ƙoƙarin amfani da tsarin sulhu da yarjejeniya wajen rage rikice-rikicen zaɓen fidda gwani, musamman a jihohin Yobe da Gombe da Nasarawa da Ogun. Sai dai wasu masu neman takara sun yi watsi da tsarin, suna neman a gudanar da zaɓe kai tsaye domin tabbatar da adalci a tsakanin 'yan takara. Jam'iyyar APC ta kuma sake fasalin jadawalinta, inda ta gaggauta sayar da fom da tantance masu neman takara tare da tsara ranakun sauraron ƙorafe-ƙorafe kafin gudanar da zaɓukan fidda gwani daga ranar 15 zuwa 13 ga watan Mayu. A gefe guda kuma, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Gbenga Olawepo Hashim ya soki jadawalin zaɓen INEC, yana mai cewa tsarin bai da wani armashi kuma zai iya ƙara rikicin cikin jam'iyyu saboda rashin wadatuwar lokaci da ake fuskanta. Masana siyasa na ganin cewa makonnin da ke tafe za su kasance masu mahimmanci ga jam'iyyun siyasa, domin duk wata jam'iyya da ta kasa warware rikicin cikinta ko bin sharuɗan INEC na iya fuskantar barazanar rasa wasu daga cikin 'yan takararta kafin babban zaɓen shekarar 2027. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.